Duk wanda yake mu'amala da mutane, musamman wajen sulhun aure, in dai aure 10 ya mutu, to takwas waya ce ta kashe shi. Ko an turo mata ne ta waya, ko ta waya ta ji, ko jinsa ta yana waya, ko buɗe waya ta yi, sai dai ka samu akwai maganar me waya a cikin mutuwar aure. To me ya zafi? Ba ruwanki da wayarsa. Naga wata mai ban dariya a social media ta rubuta, wai ku malamai sai ku ce mu daina kula wayan mazaje. Ta yaya an ba mu da amana ba za mu kula da shi? Wai an ba su amana ba za su ba sai sun kula da su. To wannan amanar ta fi ƙarfin ki, ki ba a sannu. Ba san kai ba ne. Shi namiji an ba shi damar yayi ne, yayi mace huɗu har yayi kwarkwara in akwai. To wanda yake da wannan power, kin isa ki hana shi mu'amala da mata? To amma ke kuwa ko a maguzanci in kika kula namiji biyu, to kin yi abu mara kyau, balle a musulunci. To kin ga ke dole a yi restricting ɗinki, ke dole a iyakance ki da mazan da zaki mu'amala da su, saboda musulunci ya iyakance ki, Allah ya iyakance ki, amma shi namiji ba iyakance shi ba. To wannan shine. To sannan duk da muna faɗar haka, ku kuma maza ku ji tsoron Allah. Kar ku ɗauka dan an ce an ba ku dama ku ba za a duba wayar ku ba, to kuma ku yi abin da kuka ga dama. A'a, idan matarka ba za ta duba ba, Raqibu Atidu suna dubawa. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. In kullu nafsin lamma 'alaiha hafiz.